Wallahi mutanen da suke kulle a prison da mutanen da suke police station more than 7 to 8 days, wanda doka ta yi exceeding wannan, wallahi sai ka yi kuka da idanka inda a Najeriya ne. Me yasa? Akwai rashin wayewa. Me yasa? Akwai jahilci. Me yasa? Akwai tsoro. Me yasa? Akwai fargaba da firgici. Duk mutumin da ka gani, idan kana so, idan kowa ya waye a yanzu ka san right ɗinka, to za a zauna lafiya a ƙasa. Amma kar ka ɗauka cewa kuma wai sanin right wani abu ne wanda zai zama kuma makami a wurinka. A'a, ba makami ba ne, right ɗinka ne dama, right to life. Section 36 ya baka wannan dama. Right to associate, right to not to torture in every society. To da haka wannan ƙungiya, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma muna yin addu'a, muna kuma ƙara maimaita cewa akwai ababe da dama ta wannan hanyar. Rabu da in an zo ana so mutum ya fahimci abin, ba sai ka sa wani yaren da ba naka ba, sai ka yi yaren language ɗin da kai kake fahimta, language ɗin da ko ba za a maka wani dabo kamar kana yi ga malama Hausa, don yanzu ne zai cire min ciwo a cikin kalmar Hausa da nake yi. Yanzu ne za a samu zazzaɓi, ko ba haka ba ne? Akwai zazzaɓi a cikin kalmar Hausa, akwai ciwo, akwai bara gurbi. To abin da ake so, the rationale behind shine mutane su fahimci, su san kansu. Idan ni na san kaina, kai ka san kanka, za a zauna lafiya. Wajen da aka rufe right, wajen da aka rufe maka haƙƙinka ne ba a baka ba, to fa rikici ya tashi daga wurin. Duk wani dispute idan za a ce, duk wani rikice-rikice in kuka auna, ta ina yake tashi? Ba. Saboda haka idan ya fitan nan, idan na alkhairi ne, to zai sa maka daraja. Idan kalmar ta fita in ta sharri ce, to za ta sa mutuncin ka ya zuba. Shi yasa aka ce in aka jera mutum 20, sai aka ce to ɗaya bisa ɗaya kowa ya fito ya yi magana. To daga maganar ka ake gane wane ne kai, daga kalmar da zaka furta ake gane waye kai. Shi yasa wanda ba su san kalma ba ko ba su iya magana ba, ba sa magana cikin al'umma. Domin me? Za su haifi abin da ake cewa magana mai harshen damo, myopic utterance. Sai ka yi maganar, sai kuma ta haifi wata magana daban. To don haka ina jan hankalin yan uwa cewa wayewa shine ka san right ɗinka kuma ka san haƙƙin ɗan uwanka. Dan yanzu na san right ɗina, abin da na manta. Dan na san right ɗina, ban san right ɗin ɗan uwana ba, to ai aikin banza ne. Misali, right na musulunci shine kaffil aza, gaddil basar, raddis salama wa amru bil ma'ruf. Duk musulmi ya san wannan. In ka zo wucewa zaka ce mutane haƙƙin ka ne akai ka ce me? Assalamu alaikum. Haka ne? Shi kuma me haƙƙinsa ne ya ce wa alaikum salam. Gaddil basar, takaita gani, kamar yadda wasu suke faɗa, ai in kaga mace kana kallo, ai kallo ɗaya aka ce. A'a, ba haka ake nufi ba. Gaddil basar, ka takaita ganinka. Wa amru bil ma'ruf, to nan aikin human right ya shigo. Shi yasa ko kwanaki na faɗa a office ɗin chairman, duk aikin human right musulunci ne ya ba wa ɗan adam right, ba wata doka ba. Musulunci shine ya baka right ɗinka. Da mata kashe su ake yi. In an haifi mace da akwai duniyar da kashe su ake yi, amma musulunci ne ya kwato musu yancinsu. Shi yasa sai aka ce an nisa'i naqisatun dinan wa aqalan. Musulunci kenan. Amma shi ma in terms of zamantakewa ne, naqisatun dinan wa aqalan. Me yasa aka ce suna da rauni da hankali da tunani? Yanzu mace ce za ta sa mutum kuka, ta sa mutum hawaye, amma kyankyaso a ɗakinta sai mata me? Kadangare. Duk wannan kukan da ta saka, inda za ka sako kadangare a aljihunka ka saki, kana sakin kadangaren nan duk ka more wannan abin da ta yi ma. Kun san wannan? Dukkan abin da ta yi maka ka more. Ko ka zo da kyankyaso ka sake shi, ta gani ta firgita, to shi kenan. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ce an-nisa'i naqisatun dinan wa aqlan. Shine ba a taƙaice, in conclusion shine dan adam ba yadda za a yi ya fahimci ya san kansa sai ta hanyar ilimi. Shi kuma ilimi kala biyu, akwai wanda ake samu a makaranta, akwai wanda ake samu by experience. Shi ake cewa yawon duniya ilimi ne.
Akwai wanda shi bai taɓa shiga aji ba, amma a yawon duniya ya sami experience kala-kala, wanda ya samu misfortune kala-kala, ya yi testing wasu experience kala-kala. Through wannan experience zai iya samun ilimi. Shine knowledge acquiring by nature da kuma knowledge acquiring by knowledge. Da karatu kai ka san wannan knowledge din. Shi yasa a musulunci ko a rayuwar duniya babu jahili sai wanda bai san abu ba. Shikenan, yanzu ka je ka siyo waya, baka iya operating ɗinta ba, ka jahilci wannan small portion na ɓangaren waya. Amma yayin da ka iya, to ka gama da ɓangaren waya. To da haka ka san ilimin sanin right ɗinka, kuma ka san right ɗin wani, zai sa a zauna lafiya, kuma zai sa a taimaki, zai sa kuma to ba za a aikata ba. Duk wasu laifuka da aikatawa ko sabo, duka ɓangaren mai rashin sani ne. Shi yasa zaka ji ana cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw aqta'na. Aw aqta'na shine ta kuskurenka ko kuma ta ɓangaren mantuwa. To duk wannan an riga an roƙa mana shi. Ka sani, sanin yanci shine ka nemi ilimin sanin, ba sai ka zama lawyer ko ka zama politician zaka kare haƙƙin ɗan adam ba. A'a, ordinary ɗan adam yana da damar zai acquiring ilimin da zai zauna ɗan uwansa lafiya. Shi yasa section 10 sub 2 na Police Act yake cewa akwai an ordinary person can make an arrest. Yanzu nan zaka iya making arrest, kamar ni zan iya making arrest, amma me idan na je na samu nearest police station, sai a yi re-arrest. Saboda me? Kai baka da authority. Authority ka shine the offense was committed at your present, so you have a right to arrest that particular person. An gane? To wannan shine. Wa bizalika, Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arina batila batila warzuqna ijtinaba. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Please put your hands together for him once again. Barrister has spoken well. I was speechless when he was making a speech.
Kafa ta GTR
Kamar yadda ya magana akan maganar human rights, wallahi na ƙaru da abubuwa da yawa.
ta cikin shiri na musamman wanda muke kawo muku gudana dangane da taron da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Awareness for Human Rights and Charity Foundation ke gudanarwa na buɗe ɗaya daga cikin sabbin ofisoshinta a unguwar Tishama ta ƙaramar hukumar Nasarawa jihar Kano tarayyar Najeriya.
Ina tsammanin cewa na san right ne, amma yana tambaya guda biyu da nake so barista zan mai ɗaya, an jima zan kare masa ɗaya. Tambayar da nake so masa shi ne kamar human rights da aka ta magana akan musamman harkar raping, a ce namiji ya raping mace kaza, amma ban taɓa ji an ce mace ta yi raping namiji ba. Shin mata ba sa yi ne?
Da kuma kamar dai da kuka ji, Barista Hussaini Muhammad kenan ya yi ƙarin haske dangane da abin da ya shafi ƙarin
Maybe barista zai zai
To, alhamdulillah, na sake Abin da ya sa
to baristan dai ya sake dawowa, bari mu ji saƙon da yake so ya isar.
Akwai section ɗin da a criminal code da yake cewa the person can only be liable for the offense of which prescribed by the law. An gane? The person can be liable of the offense of which he committed must be prescribed by the law. If the offense is not prescribed by the law, that offense is unknown to the law. Baya cikin doka. Misali, akwai abin da ake cewa abin da ya wuce natural conscience, ya wuce lissafinka, ko kuma abin da ake cewa natural conscience. Natural conscience ne wanda ɗan adam yake iya tunani, ya hanga, ya tunani. To amma shi wancan offense ɗin da za a ce in social whereby a woman rape a man, ai ya saba wa tunani. To ita kuma abin take regarding shi ne duk abin da zai saba wa tunani, which is repugnant to natural conscience. Anything that is repugnant to natural conscience, ba sa yadda da shi, not regarded as a law. Da fata an gane da Hausa. Yanzu dai it is normal namiji ya yi raping mace har ya zama is prescribed by the law, har an kama shi da wani abun, har an hukunta shi. Haka ne? To mata ta yi wa ƙaramin yaro, to akwai wasu ne doka.
Misali, idan na case ɗin namiji ne, sai an samu penetration, haka ne? Sai an samu ejaculation, haka ne? Sai an samu bloodshed na raping, kuma sai an samu without consent. Each and every offense has its own definition. Shi yasa su doka da kake gani kawai komai an riga an yi defining ɗinsa. Wannan theft ne, ɓarawo ne, menene element ɗin theft? Must be taken immovable property. Sai ya ce ai ya sace min gidana. To it's a repugnant natural ya sace gidana, ƙwaƙwalwa za ta ɗauka? Ba za ta ɗauka ba. Ya sace min mashin, yes, machine is movable property, is moved from one place to another. Amma ya sace ba ta la'akari da wannan maye ne until sai an samu consequences na wannan abin da ya faru, sannan za a ce wannan maye ne. Me consequences ɗin? Misali, maye ne kuma a ƙasa ya yi sheme-sheme, sai aka ce to ya tsallaka shi, yana tsallaka shi sai ya tashi ya miƙe, an samu evidence. Eh, shi yasa before a law is set to be law, there must be an authority su buga stamp, seal, sannan ya yadda. To da haka MC a nan shine ba a taɓa samun case ɗin mace ta yi raping ɗin namiji sai an samu definition. If it is unknown to the law, the law recognize it. Shi yasa ba shi ke cewa wai do ilimi ne shari'a sabanin hankali. Zaka je kai ne da gaskiya, kotu sai ta juye reshe, sai ya juye da juye da mujiya. Kowace doka وأن يكون دعوة معلومات والمدعي فيه له شرطان: تحقق الدعوى مع البيان، ولكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. He who assert must prove his assertion. Assalamu alaikum.
Jazakallahu khairan. Gaskiya ta taɓa barista. Yau DPO. Dala, eh? To, tambayar da zan yi shine na sha gani a police station. Mutum ya shiga
Station wadda ke buɗe
za ka rubuta shi. Amma mutum aka gama rubuta shi ya ba shi wani abu. To ni a matsayina, ya za yi kwaci yanci na a wajen?
Wanda tuni
Kuma sannan za ka ga an kama mutum an ce kai wuce 24 hours. Amma lokacin sai mutum ya kwana a police station ba a kai shi kotu ba. Da wannan na samu kaina da ya kamata yi shi ne tambaya ta wuce.
Mahmud.
Abin da mutane ba sa ganewa, physical, akwai kuma abin da ake cewa practical aspect da kuma theory. Duk wanda ya yi mata high institution, za a ce yau za a yi practical, ko muna doka tana da segment. Akwai abin da zaka je ka karanta wanda ba zai ma amfani ba, wanda a Najeriya yana nan ba. Kun gane kuma nake nufi? Akwai abin da zaka karanta mara amfani. Gashi nan da Hausa boldly, "Bail is free." Haka ne? Amma kuma da an zo saki sai an karkace an ba da kuɗi. To saboda haka ai kai da ka ba in kana da awareness, kana da hankali akan laifin, sai ka ce ha to ya sai a goge wancan, in dai ana so sai an ba da kuɗi. Dan Mr. Kabiru ya freedom, Mr. Isa shi ma ya je ce shi ma ba zai ba da kuɗi ba, ai sai suka sake kulle shi, aka ji shi a freedom. Dan Allah, gobe za a ce maka bail is free, a yi rikici a police station. Eh, laifin nawaye? Al'umma ne. Laifin ka ne, laifina ne. Bail is free is written boldly, gashi ya gani. Ana gamawa, Allah ya kai.
Sai ka kulle ka. Sai kana fitowa sai ka tafi high court, nearest high court, sai ka je ka ramfo, ka je ka yanko injunction, sai ka je ana Kabiru versus Commissioner of Police. Saboda me? Wrongful prosecution. Amma we are all sleep on our right. Ka gwada ka gani, ni ba zan ba da kuɗi ba. A kan rashin ba da kuɗi an kulle ka, kana fitowa kwana 3 a kulle ka, kwana 4 a kulle ka, sai ka tafi high court, da Allah laifi ma baka san sunan dokar ba, da Allah laifi ne na yi, amma ni an kulle na police station yau kwana 3. Gaggawa ka cire ₦500 ka ba ka tafi. Whose fault? Whose fault? Fault ɗinka ne. Biyu, amma wanda ba na police ba ne. Ina bin Mr. A 50,000 na bashi because it's purely civil in nature. Ba shi da wani haƙƙi. Saboda me? Su suna da stipulated cases ne na act, na criminal act. Babu civil. Kana bin bashi ba na station ba ne. By the state police has a right. An rufe ka kwana 2, yalla bai, yau kwana 2, gashi na na uku, ka tafi kotu magistrate nearest area da suke da jurisdiction. Yau kwana 3 a kulle, me kai? Wallahi bashi ake bi na kuma na biya, amma yau kwana 3. Ko kuma wallahi accident muka yi, na bige mutum, gashi mutum na yi treating ɗinsa kuma an rufe ni kwana 2. Sai wannan station ɗin suka ga an buga an tafi kotu da ka ce kai, daina kulle su, suna sun san su ko ba gane ba, amma baka san yancin ka ba, you are sleep on your right. Wa zai zo ya zo zai kwata ma yancin ka? Wallahi wannan matsalolin su ne muke fama da su. Kai aiki da ba shi dama police an ba shi dama ne internal integration of the society, to protect you against internal integration of the society. Su kuma soja, external integration of the society. What brought soldier? Me ya kawo soja army cikin gari? Tunda an ce external integration, me ya kawo police, soja cikin gari? Kun gani? To saboda haka wallahi aikin, akwai wani lecturer mu da yake cewa da mutane za su karanta law, za ka sai sun samu taurin kan da taurin kan wallahi. Amma ana zuwa kar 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 cikin an kule ka, shikenan. Idan an maka wrongful prosecution, kar ka yi fada, kar ka taka na ka je ka yi bayani yadda a je a kulle ka. Sati ana kulle ka, bayan kwana 3 kana fitowa, sai tup tup tup, sai ka tafi magistrate, ₦500, 600 ta biya maka buƙata. Ka yi rijista, a yanka maka doka, sai dai ka ji ana wane ba su wane. Amma me? Wallahi sauri nake, sun ba riƙe mashin nan, da Allah zo zan ba. Kana sauri, mashin ɗinka da takardu da komai, ba na sata ba ne, kana gaggawa ka cire kuɗi ka dan ka tafi. Wannan shine matsalar mu. Kuma kar ka ce fa wai wallahi zaka samu mutum wayayye, amma wai me a cikin cell akwai kunamu ne? Sauro a gidanka ma akwai. Abinci ma wata ran zaka zo matarka ta latti bata dafa ba, yunwa ta dame ka. Duk wani condition da ka sani, ka tsaya on your right. Ba wanda zai zo ya ce ka zo ka nemi yancinka, kai za ka nemi yancinka da kanka. Allah subhanahu wataala a'ala alam.
Barista, ban san ma me zan ce ba. Allah ya saka da alheri, Allah ya ba masa.
Ya amsa tambayoyin wata na buɗe ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam for Human Rights and Charity Foundation
Domin na tabbata kowa yana da wannan Kowa yana da tambayar na zuciyarsa, amma dai a gurguje saboda lokaci an zo a makare, ba ma so mu cinye wannan lokaci.
a unguwar Tashar Mata, jihar Kano,
Akwai wani bawan Allah da ya kira ni yanzu, Dr. Salisu Baso, gaskiya yana da tambaya wanda kuma idan na tsallake tambayar nan mutane da yawa za su rasa, ba ta karu ba. Amma ba shi a guje minti ɗaya, barista ka yi haƙuri minti ɗaya ka ansa mai tambayar nan sai mu wuce.
To, ga wani shi ma.
Assalamu alaikum. A barista, tambaya nake da ita. A yawanci al'umma, musamman in suka je police station, akwai statement da ake rubutawa. Za ka tarar da statement ɗin wani lokacin sanda ake rubutawa. To ma abin da ake rubutawa saɓanin ƙarshen ta abin da shi wannan abu yake faruwa ne. Shin yanci ya ba da damar cewar wanda ya je shi zai iya rubuta statement da kansa, ko kuma sanda ne zai rubuta mar? Shi ne tambaya ta.
This is the topic of eligibility. Akwai abin da cewa eligibility. If you are eligible to draft your statement, you are eligible. Akwai dokoki. Shi yasa ita dokar police da agreement da muke a gari ba ɗaya bace. A rubutun statement ba paragraph na police, babu paragraph. Kaga mu kuma rubutunmu na gida akwai paragraph. Menene illar rashin paragraph? Implication. Za a iya ƙara maka wani offense ne. To, a ƙa'ida idan mutum ya zo, abinda doka ta ce eligibility, you can draft a statement, right, ba wani mistake. Za kana da dama ka rubuta abinka da hannunka. Domin me? Abinda ka rubuta da hannunka zai zama hujja ma a kanka akan abin da wani ya rubuta. Kun gane me nake nufi? Amma the reverse is the case. Idan ba za ka iya rubutawa ba, kai kana rubuta faɗa Hausa, shi kuma yana rubuta Turanci. Kun gane? To, daga wajen kalmar da laifin har sai an gama rubutawa, sai wannan rubutun ya haifar da laifin da kai. Kun gane? Shi yasa zaka ga akwai criminal breach of trust, akwai breach of trust, akwai misdemeanor, akwai indictable case. Kai baka san definition din wannan offense ba, amma aikinka ne zai yi defining laifin da aka aikata. Kun gane? To kaga tunda akwai wannan case din, akwai subject to alteration. Anything can happen. Za a iya altering maka wani abu. Misali, criminal breach of trust ne ko kuma criminal misappropriation. Bari mu ɗauki misappropriation. Ni ne na ba wa Mr. A 50,000 ya je Lagos ya so min waya. Da ya je da ya siyo waya ta 30,000, sai ya siyo mashin na 10,000, sai ya siyo wasu abubuwa his own view, ba wanda ni nace ya siyo ba. Criminal misappropriation. Amma misappropriation, sai ya canja, sai ya siyo waya wacce ni ban ce ya siyo ba, sai ya siyo takalmi ni ban ce ya siyo ba. Kuna ganewa? Amma menene zai iya, ya za a yi a gane misappropriation ne? A statement ɗinsa. Kun gane me ake nufi? Saboda haka duk statement ɗin mutum, ko an rubuta a FIR ko an je kotu, ana review a kotu. A aini mashin ne ya bani aro kuma aka sace. Kun gane? Shi kuma da aka wajen statement da aka je can kawai sai aka tana da right yi deciding a wannan wurin. Kai, zo mana, me ne faruwa? Gaya min da Hausa, in bare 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 ne, gaya min da Barbarci, in ya bare, gaya min da Inyamuranci. Su bisa base ya ce kawai aro ya bani aro, ni kuma na je na fakin wani wuri, kawai aka sace. Mu a takardar ka ba haka aka rubuta mana ba. A judge has a discretionary right to alter a clear statement of the defendant. Kun gane? Saboda ne a yayin da su yan sanda su kawo FIR, ai sun kuma station su ko suna wurin a zaune. Is subject to amendment. Shikenan, sai a canja, sai a gyara, shikenan. Musamman ma kuma kana da lauya. In kana da lauya, lauya za a iya set aside ma na wannan FIR din. Saboda FIR is a primary evidence. In a situation whereby the primary evidence is absent, then the secondary evidence should be applied. Me secondary evidence? Ga waya an ɗauka. Eh? Ga CCTV ta ɗauka. Ce secondary evidence. Amma evidence suna regarding primary evidence ne. Saboda haka, malam Baso, statement is subject to amendment. Statement za a iya canja shi yayin da aka fahimci gaskiya. Idan ma laifi aka ƙaga maka, dukka a kotu za a iya warwarewa a gyara. FIR can be set aside. Amma fa ba a kowane laifi ba.
In every general rule there must be an exception. The only exception to the general rule is the of circumstances. Yanayin da aka kama ka a ciki na laifin nan ne zai bayyana da abu. Allahu a'lam. Yawa.
Barista, mun gode, jazakallahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara maka lafiya da ilimi da imani.
Amsa tambayoyi daga Barista Hussein Mahmud, lauya Zaman kansa da dangane da abin da ya shafi wannan
A gurguje, kafin mu kira mai magana ta gaba, ina so amfani da wannan dama in yi welcome ɗin maraba da babban bako a wajen nan, kuma wakilin dagacin Hotoro,
take nata
Alhaji Yahaya Hotoro. Muna maka barka da zuwa.
A ƙaramar
Sannan ina so amfani da wannan dama
Kano, tarayyar Najeriya.
Okay. Sannan ina so amfani da dama in kawo Mrs. Aisha Dr. Kabiru domin ta zo, an ce what a man can do, a woman can do better. Ta zo ta ba rawar da mata suke takawa a cikin human rights. Da Allah ta ba mata.
Yanzu sai Hajiya Aisha.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa manyan baƙi barka da zuwa wannan sabuwar ƙungiya mai albarka wacce muke bikin buɗe ta a yau. Sunana Aisha Sani, memba a cikin wannan ƙungiya mai albarka. To, ni ina magana ne akan rawar da mata za su zo su taka a cikin wannan ƙungiya tamu mai albarka. So tari mata gaskiya an bar mu a baya. Muna zaune a gidajenmu ba mu ma san me duniyar take ciki ba. Mun zo mun yi aure, muna zaune ba mu ma san 'yancin kanmu ba. Za mu auri mazaje waɗanda ba mu ma san ya suke ba, an yi aure ba bincike. Za a zo za ki dinga samun matsaloli a gidan aure. Wani namijin zai dake ki, zai zage ki, zai ci miki mutunci, ya kore ki. Amma baki san 'yancin kanki ba, baki ma san ta yanda za ki zo ki kare kanki, ki karɓi 'yancin ki a wajen shi ba. So tari ya kamata a ce mata da sun san me human right, da ba ma sai an ce su zo su shiga ciki ba. So tari akwai abubuwa da yawa waɗanda mata mun bar su a baya, an bar mu kai a baya. Ita ainihin human right ɗin nan ma fa tamu ce. Turawa suka zo suka karɓe ta a hannunmu, kuma suka fi mu iko da komai akan wannan ƙungiyar tamu mai albarka. To, ya kamata a ce a cikin wannan ƙungiya a dinga wayar da kan mata a ciki. Mata su san menene human right ɗin ma, ko ba su shigo ciki an tafi da su ba, to su san fa yanda za a yi su kare kansu. So tari mace tana gidan mijinta amma fa bata san ma yanda ake zaman auren ba. Wallahi bata iya zama da mijin ba. Baki iya zama da miji ba ma, bare ki san yanda za a yi ki san 'yancin kanki, ki san 'yancin 'ya'yanki. Za ka ga mun saki 'ya'yanmu barkatai a waje, a lalata mana 'ya'ya maza, a lalata mana 'ya'ya mata. Duk ga su nan ana yi, wata ma za a lalata 'yar amma tana hauka saboda bata san kanta ba ma, bata san ma me yake bai faruwa da 'yar tata ba. To, so tari gaskiya muna samun irin waɗannan matsalolin, sai matsala ma ta girma ta zama babban lokacin za a sani yanda da ƙyar ake iya shawo kanta. To, mata ya kamata mu fito mu zama cikakkun 'yan gwagwarmaya, mu san ya za mu iya tafi da kanmu da rayuwarmu da 'ya'yanmu, kuma mu san yadda za a yi mu dinga kare kanmu da kowa ma. Sannan ga matan nan ga su nan a waje ba su san 'yancin ba, za ta yawo take yi amma wallahi bata san 'yancin kanta ba. Wajen namiji zai kama ta ya dake ta, ya yi mata komai, wanda ko karuwa ce, idan aka ce miki karuwa, in kin san 'yancin kanki kina da damar da zaki kai ƙara a ɗaukan miki mataki akan wannan kalmar da aka gaya miki. Saboda kalmar karuwa, inda za a san mecece ita, wallahi mata da za su gane mecece ita su dinga karɓar 'yancinsu a kai, wallahi ba isa a gaya musu wannan kalmar ba.
To so tari ga mu nan mun mai da kanmu ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san me muke yi ba. Mazan ma a cikin gida sun raina mu, na waje sun fi mu daraja da kima. To wa'annan abubuwan su suke faruwa. Mace kina nan a gida ba ki san tsafta ba, ba ki san komai ba a cikin gida, kina zaune kawai, baki ma san yadda za a yi ki gyara kanki ba, bare ki karɓi 'yancin kanki. To gaskiya ina kira ga 'yan uwana mata, mu fito mu zama 'yan gwagwarmaya a cikin wannan ƙungiyar mai albarka, mu zama cikakkun 'yan gwagwarmaya, mu taimaki kanmu, mu taimaki al'umma, sannan kuma mu taimaki 'ya'yanmu masu tasowa a yanzu. To ni ina ganin idan muka yi haka, gaskiya mun taimaki kanmu. Kuma ina roƙon mata 'yan uwanmu da muke cikin wannan ƙungiya, ya kamata a ce a samu wasu daga ciki a dinga zagawa lungu da saƙo, gida-gida, ana fahimtar da mata ma ya human right ɗin take. Saboda so tari idan za a dinga yin haka, wallahi sai ki ga macen da ba ta da ilimi, mu masu ilimi ta fi mu sanin kanta. Ga matan nan a gida ba su san yadda ake yi ba. Za ki zo ki auri miji ma ɗan shaye-shaye, ya miki duk abin da iga dama, in kin je gida ma a koro ki, saboda baki san mecece ki ba, baki san yancin kanki ba. To idan ko za mu san yancin kanmu, gaskiya ba za mu dinga fuskantar wulakanci a rayuwa ba. To ya kamata mata 'yan gwagwarmaya irina waɗanda suke cikin ƙungiyar nan, har mazan ma ni ban ware ba, su ma sun san a cikinsu, a yi haƙuri iyayenmu maza, a cikinsu akwai mata maza marasa adalci, akwai maza waɗanda ba su san kansu ba, wanda ba su san ma darajar matansu ba. To yana da kyau su kuma fahimtar da su. Mu a kotu za ki ga mata haka ga su nan, saboda rashin sanin 'yancin kai sun ma je kotun ba a yi musu komai a kotun ba, saboda an fi su ƙarfi. Don me yasa ake zuwa garuruwa a auro mata, a je a auro mata 'yan Nijar a kawo su nan? So tari yana ɗaya daga cikin jahilci da rashin ilimi, saboda mu mazajen mu a nan sun rena mu, har su tafi wani gari su je su ɗauko 'yar wani gari su auro, su zo su fifita ta a samanki. To akwai damuwa fa, gaskiya akwai damuwa. Ya kamata mata maza ku dinga mana adalci, mu ma kuma mata mu zama masu biyayya a gare ku. Idan za mu yi haka, to za a sami yadda ake so. Maza ku daina tafi, duk biyayyar da za a yi muku, namiji ba ɗan goyo ba ne. In ya hango wata, ko wallahi ko me zaki masa, sai kin zama shara. To dan Allah maza ku dinga mana adalci, ku taimake mu, ku dinga mana adalci. Ku ne mu, ku ne uwar mu, ku ne uban mu. Ku dinga taimakawa kuna mana adalci a zamantakewa, mu kuma mu dinga duba Allah muna muku adalci, muna riƙe amanar zamantakewar mu da mu da ku. To dan Allah dan Annabi a duba, mu ma mata a dinga duba mu, a duba mu, a duba Allah, a duba mu. To ni iya bayanin da zan yi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Lallai ya tafa mata. A fara dubi. A sannu a ladies and gentlemen.
Hajiya Aisha Sadiq.
A sannu lokacin da zan gabatar da wa
Jawabi
na yi kuskure wajen faɗar sunansa. Shi sunan wakil shi ne Alhaji Yahaya Hotoro, wanda ya wakilce shi kuma shi ne mai girma Alhaji Umar Ahmed.
harkokin mata musamman bi da
Sannan yana a tafa musu. Ina son amfani da wannan dama in gabatar da babban bako a nan, shine Dr. Alhaji Kabiru, a tafa masa. Sannan muna da Baba Kilishi, shi ne advocacy na Awareness for Human Rights, wanda ina ji daga Yobe yake ko? To, a tafa masa. Charity Foundation. Sannan ina so amfani da wannan dama saboda lokaci, zan kirawo Comrade Buhari Abdu Abdullahi, wanda shine zan isa wanda na Kano, Katsina, Jigawa duk suna kaisa a wannan fight, wanda da ganinsa kaga matashi ne gudunmuwar da aka samu a matsayinsa Na zonal coordinator Northwest. To, ta ba masa. Kada ka ta san ba wannan.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, suna na kamar Buhari Hudu Abdullahi, Zonal Coordinator na Awareness for Human Rights and Charity Foundation. Manya-manyan baƙinmu da iyayen gidanmu da shugabanninmu, duka mu muku barka da zuwa. Na Civil Defense, mu ne musu barka da zuwa. Da babban baƙon wakilin dagaci, shi ma mu ne mai barka da zuwa. A gaba ɗaya waɗansu maganganu da aka tattauna a nan gurin, wato na ji daɗin su na ubangidana da ya faɗa.
Yadda dai take gudana kenan a gurin wannan taro na buɗe ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Awareness for Human Rights and Charity Foundation a unguwar Hotoro, yankin Tishan ta jihar Kano a tarayyar Najeriya kenan.
To, na ƙara dawowa dai a babban baƙonmu, coordinator mu Jigawa State. A mune maka shi ma mune masa barka da zuwa. To, kamar yadda na faɗa na cewa waɗansu maganganu da barista ya faɗa a wurin nan sun motsa mun zuciya, da kuma wata tambaya da MC ya yi. To, sai na ga cewar ni ma ina da wani tsokaci a kai. Sannan kuma ina so in faɗi waɗansu abubuwa daga lokacin da Allah ya azurta ni da wannan muƙamin muka fuskanci ƙalubale ƙalubale, to har da irin wannan tambayar da aka yi. Wannan mace ba ta yin raping ɗin ɗa namiji. To, mu a ofis ɗinmu mun yi wannan case ɗin. Macen ta yi raping ɗin ɗa namiji. Ya faɗa. Amma ina ga waɗanda suke hawa social media sun ɗan gaggani. Ya zama cewar kamar ɗan gida. Mijinta matafiyi ne, yana zuwa Abuja. In short nake so in ɗan ba da labarin. Baya kula da ita. Kuma akwai mata, sorry to say, kun san yanayi na buƙata. Wannan abin ya mata memory. Za ki kira shi har cikin ɗakin gadonta ya gyara mata ya komai. Sai ya ranar da yake zargin abin zai faru, sai ya bar waya a cikin ɗakinta, sai ya saka recording. Wannan kafin wannan doka a karkaɗe ta, kun san an karkaɗe dokar recording. An ƙirƙiro yanzu sabuwar doka, shugaban ƙasa ya ce recording ɗin ma ya zama matsala. To, sai ya bar waya. Da kanta ta neme shi kuma ta ce in bai yadda ba sai ta yi mai abin da zai ƙare a bursin. So wannan tsakaninsu ba mu sani ba abin ya faru ko bai faru ba. To amma ita tana ikirarin yayi, shi kuma yana ikirarin bai ba. Shi kuma mijin yana ikirarin yayi. To akwai baristan mu, barista Aisha, mun zo da Asiya, mun zo da ita. Ya za a yi a ce wannan yaron ya nemi wannan matar? In ka kalli yaron za ka ce tabbas akwai kishin kishin ɗin ba zai iya ba. Amma shi miji ya yarda ya nema.
Ita mata kuma ta tabbatar ya nema, kuma shi ya neme ta. Shi kuma ya gabatar da rikodin ɗin lokacin da take cewa shi ne zai amfani da ita, in ba haka ba kuma ga abin da zai faru. To da MC ya tambaya, sai na ga kamar an bashi labari. Wai wannan labarin aka bashi, an yi wa namiji fyaɗe? To wannan mu a gurinmu masu case ɗin, shi yaron shi aka wa fyaɗe mu a gurinmu. Saboda daman da kaga wani abincin ka san na oga ne, ba naka ba. San zuciyarka ma ba za ta iya kai ka ci ba. To wannan shine ɗan ƙaramin labarin da zan bayar. So kuma wannan baiwa Allah ta yi magana akan mata. Jajircewa ko rashin nuna wayewarsu yana ƙaranci. Wato ni a taƙaice, tunda Allah ya azurta ni da wannan muƙamin, ina ga gaba ɗaya da na tashi mata na nema mafi majority. Duk wanda na san cewar za ta ba da gudunmawa a ɓangaren, sai da na neme ta. Ina ga masu muƙami na, in na fara jero SA, SA, S, duk abubuwan da aka samu matsaloli yanzu na rayuwa da kake ganin ana ta yin matsala, wato tarbiyyar tana hannun mata, kuma mata ne suka rasa tarbiyya. Mu da muke magana a matsayinmu na maza, mata ne suka tarbiyyantar da mu. Idan ka sami ilimi 100%, ku yi haƙuri duk lauyoyin da suke nan, namiji uban mahaifi kuɗi yake bayarwa, amma wankin uniform, barista, mahaifiyarka ce za ta yi. Cin abinci, mahaifiyarka ce za ta yi. Idan kuna da wadata, ɗakin ‘ya'ya daban, ɗakin iyaye daban, wannan mahaifiyar taku in dai tana da kula, ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ko kuma ƙarfe 3 za ta zo ɗakin ta taɓa jikinka, ko kuma idan da mai fitsarin kwance ta fito da shi, ta kai shi fitsarin kwance. Ku yi haƙuri maza, ba ina challenging ɗinmu ba. Tarbiyyar nan mata ne suka rasa ta a yanzu. Shi yasa dukka waɗannan matsalolin ya zama da cewar an gino matsalolin daga cikinmu. Iyaye maza, abubuwa guda uku muke ƙoƙari, waɗanda a yanzu ma zamani ya canza. In ka ga mai yin wannan, to sunansa babban mutum kuma mai kula da gida. Muna kula da ci da sha, the first. Muna kula kuma da ɓangaren lafiya da karatu na 'ya'ya fa. Sannan kuma muna kula da muhalli. Ku yi haƙuri, na zo gidan nan na tarar ana kwaskwarima. Duk wanda Allah ya mai wadata, wata 4, wata 5, wata 6, duk inda ya fashe a gidansa zai kula da shi. Haka ɗa za a canza mai uniform, za a kula da lafiyarsa. Wannan duk wanda yake wannan a namiji shine mai kula da gida. Kuma sunan wannan ma har ana so a haɗa dangi da shi. Shin matarka idan da ka aure ta, don ta ce wai kana ana fita a tafi Nijar a auro mata, da ka auri matarka matakin firamare ne da ita ko na secondary, shin ka ɗauki nauyinta ta ci gaba da karatu? Ka yarda da cewar karatun bokon yana ma da amfani? To waɗannan matsalolin su ne muka rasa. Waɗannan matsalolin su ne suke damun rayuwar arewacin Najeriya. Shi yasa zaman aure ba a san darajarsa ba, saboda daman ai ilimi ne yake ba da daraja, shine karatu, ko na boko ko na addini. To macen shine za ta san darajar ka kanka mijinka, shine za ta girmama 'ya'yan su yi karatu saboda su ji kanta. To ba ta da ilimi, ka aure ta a matakin primary school ko secondary school, kuma a gidansu ba a ba ta good foundation ba, to dole kai karan kanka ba za ka ji daɗin mu'amala da ita ba. Amma idan ta ka za ta fita kwaman ka neman mata daga secondary ɗin nan, ta ɗora karatu, za ta tafi makaranta ta je ta ga ɗan uwanta suna tsafta, suna kula da ƴaƴaye da menene, za ta ɗauko wannan tarbiyyar.
Kuma za ta karanta a karance, kuma za ta yi maka mu'amalar da kai da ita za ka ji daɗi, sannan 'ya'yanka ma za ta samu wannan tarbiyyar. Dukan cikinmu abin da muka mai da kai shine ba mu yarda da talauci ba, ba mu yarda da shi ba. Mun yarda mu nemi kuɗi da kowace hanya in dai ta halacce. 24 hours ɗinmu mun ƙarar da su a harkar kasuwanci. Za mu fita ƙarfe 7 ko ƙarfe 9 na safe, za mu dawo ƙarfe 7 na yamma. Yaushe za ka koya wa ɗanka Turanci? Yaushe za ka kula da homework ɗin ɗanka? Yaushe za ka gane wannan yaron ma yana ɗan shan ƙwaya ko baya sha? To amma ita wannan matar in tana da ilimi, ita ce za ta kula da shi, ita ce za ta ba shi tarbiyya, ita ce za ta yi komai. Wannan yaron sai ka ga cewar daga ya kai munzali, sai ka ji ta ce, in mace ce da ta fara jinin al'ada, sai ta ce, "Abban suwa ne wancan fa, ya kamata fa a yi mata kaza. Addini ma ya ce a ɗauki wannan shawarar tata. Yaron ne ya kamata a sa shi a makaranta, ya fara iya magana. Ma yarinyar nan wanci ya kamata a yi mata aure." Saboda kai uban ba za ka kula da wannan abubuwan ba. To mun yi irin wannan case ɗin a ofis ɗin. Aƙalla ba a ƙasara ba, a ƙarƙashin ofis ɗina ni yanzu in na ce ma ga, sai dai na kira sakatare ko rijistara in ce irin kyasa-kyasan da muka yi daga lokacin da Allah ya azurta mu da wannan muƙamin za su kai nawa? Ba za su ƙirgu ba. To irin waɗannan abubuwan su ne suke haifar mana da matsaloli. A wannan ranki ya daɗe da kika yi wannan maganar, wannan tarbiyyar tana gurin iyayenmu mata. Wannan awareness ɗin, dan Allah matan da suke cikinmu suka yadda suka yi form aka yi musu ID card, da mazan da suke cikinmu suka yadda za su yi aiki tare da mu aka yi musu ID card da form, to kaman fa mutum ne ya yi rantsuwa. Idan fa bai yi ba, to Allah zai tambaye shi. Don haka ku dinga yin ƙoƙarin wayantar da kan, a wayar da kan. Kaza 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 daidai ne, kaza kaza ba daidai ba ne. A faɗa wa mutum doka, in ya karya ya san hukuncinsa kaza ne. To amma idan fa ba ku yi wannan aikin tuƙuru ba, to kun ci amanar kanku, kun ci amanar ƙasa, kuma kun ci amanar ƙungiyar da ta gayyace ku ta muku ID card. Abin da ƙungiya take nufi, kamar ɗan adam ne aka busa mai rai da numfashi zai yi komai. Kamar ka ƙirƙiri ɗan adam ne saƙago, a ce kai ne zaka ke motsa hannunsa, kai ne zaka ke motsa ƙafarsa. To haka ƙungiya take. Ɗan adam ne mai rai, amma ran nan mutane ne ran. Su ne za su sa shi ya yi, su ne za su hana shi ya yi. Idan har wa'annan mutanen suka ƙi motsa wannan saƙagon, to wannan saƙagon ba zai aiki yadda ya kamata ba. To ina mai ba mu shawara, wannan ƙungiyar tamu tana da komai nata, kuma tana da jajirtattu lauyoyi. Ba wai ina kuzanta su ba ne, wanda in dai haƙƙinka ne za a tsaya a ƙwato maka. To dan Allah, waɗanda suke cikin ƙungiya da waɗanda suka zo baƙi, su ma sun zama 'yan cikin ƙungiya. Idan ka ga ɓarna, ka yi ƙoƙari ka daƙile wannan ɓarna. Idan ka ga ana aikata daidai, tsaya ka taya waɗanda suke aikata daidan nan su aikata daidan, sai ka samu lada a addinance ma halal. Abin da nake so in fito da shi a nan shine, dan Allah mu jajirce mu yi aiki tuƙuru, ranmu da rayuwarmu. Zan ba da misali akan wani bawan Allah da ya zo, muka miƙe. Wallahi ba muƙaminsa ne ya sa muka miƙe ba, ku yi haƙuri. Darakta kansa ya miƙe.
Ba zan kuzanta shi ba ne. Aikinsa ne ya sa muka miƙe muka girmama shi. A ƙarƙashin ofis ɗina yake. Daraktan ni ma a ƙarƙashin ofis ɗinsa nake. Amma sai da ya miƙe. Saboda me? Mutum ne mai zeal, mai hoɓɓasa. Ya yarda ya ba da dukiyarsa da lokacinsa da rayuwarsa akan ya ga cewar me ake yi, kuma me za a yi, kuma me za a tallafi mutane. Akwai 'yan ofis ɗin mu wayanda muka yi hirarsa da shi. Ranka ya daɗe, kai haƙuri, munafuncinka muka yi. Tunda an ce wa mutum in baya nan kai magana. Sai da muka yabe shi, muka ce kaga bawan Allah nan kamar wasa, daga bashi appointment ba mu je ma an buɗe mai ofis ba, amma yanzu kaga gashi yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Okay. Sannan akwai kuma coordinator Yobe. Da ake maganar mata, shi sai ya fara tausayin matan ma, auren zawarawa ya fara. Wallahi sai ce zai aurar da zawarawa kamar guda 170. 'Yan mata 270. 'Yan mata kuma guda 150. Komai su shi zai musu, komai ƙungiyar ce za ta yi. To wannan shi ne abin da ake nufi Charity Foundation. Kar ka kalli cewar Allah ya maka arziki da liɗifi da ni'ima, kai kaɗai yawa, to har da maƙocinka, har da wanda baka sani ba, wannan ni'ima. Su wa'annan matan da aka aurar da su, an musu ni'ima, amma fa in aka aurar da su ba fa a yi wayantar da kan nasu ba, to sai a yi je ka ka dawo. A aurar da su ba ma fata, amma an musu kayan ɗaki, an musu komai, sai a ga kuma an sako su. Amma idan matan da suke cikin ƙungiyar nan kafin a aurar da su, to ke miji fa yana son kaza, yana son kaza, yana son kaza, namiji fa uba ne, namiji fa uwa ce. Dan haka ki mai biyayya da ɗa'a, kar ki dinga zama ba tsafta, kar ki kaza, kar ki kaza. Miji baya son roƙo. Namijin duniya, duk namijin duniya ko kana da shi baka so. Maza sun sani, kuma saboda me shi roƙo abin da yake nufi gazawa. Nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza, amma aka ce min ba ni kaza, komai kankantarsa, sai shedan ya sa maka wani abu a zuciyarka. To matan cikin mu su wayantar da wayannan matan da za a aurar. Mazan cikin mu kuma su zama jajirtattu. Ko ina za ka je ka kwana. To saboda lokaci, a irin wayannan abubuwa in zan wuni ina ba da shawarwari a kai, ko in kwana ina ba da shawarwari da irin ayyukan da muka yi, wallahi ba za su kirgu ba. Wayanda suka zo da wayanda kuma suka yi mana addu'a, duka mu ne musu fatan alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa la hawla wa la quwwata.
Ladies and gentlemen, ina so amfani da wannan dama mu yi welcome ɗin manyan baki da suke wajen nan. Muna da Ahmed Usman Hadejia daga Jigawa State, Chief Registrar, a tafa masa da Allah. Tun daga Jigawa ya zo nan wajen tsoron manyan. Sannan muna da Muhammad Makama Hadejia, shi ma da Allah, a tafa masa. Ko an gaji ne? Sannan muna da Jigawa State Coordinator, Hajiya Rabi'atu Sale, member, a tafa mata da Allah. A gurguje, ina son amfani da dama in kirawo representative na Civil Defense Commandant, ASC this one, Mustapha Aminu, zai zo ba mu word of courage. Da Allah minti 5 saboda lokaci ya tafa masa da Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Manyan baki, baristoci da abokan arziki. A madadi DO Nasarawa, Hajiya Aisha, ita ce shugaban Civil Defense na ƙaramar hukumar Nasarawa. Ta gayyace ni na wakilce ta, kuma ita DO ita ma Member na human rights. Har tana certificate ma daga Abuja, da take duk harka na mata, okay, duk harka ta mata tana ƙoƙari sosai. Mafi yawa aka samu irin wannan incidents, in dai a Nasarawa ne, sai an kawo mata, saboda tana da ƙoƙari. Kuma mu ma da kanmu muna taya ta. Kuma issue na in dai na harka ne na human rights na mata, especially aka tauye mata haƙƙi, wurin ta ake turowa. Kuma muna ƙoƙari mu ma muna taya ta ayyuka kala-kala. Ba na zo dogon jawabi ba ne ba, amma duk wanda ya san ko a AIT Arewa za ku ganta ita, BBC ma tana hira, mafi yawa issue ɗinta akan human rights, human rights take yi. To mu ma alhamdulillahi, ba muna yaba kanmu ba, kowa ya san ƙoƙarin mu ke ɗan yi, muna ƙoƙari komai ya tafi a daidai. To Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah kuma ya taimaki ƙungiyar. Ku yi haƙuri, ni ba ma na iya dogon zance sosai.
We really appreciate it, sir. I would like you to put your hands together for him once again.
Jami'ar hukumar dokokin al'umma
He made a short and educative speech. Ina so a ba da dama in kirawo Ahmed Usman Hadejia, wanda ya zo shi ne Chief Registrar daga Jigawa State, domin ya zo ya ɗan yi mana bayani. Wannan kawai kenan. Ta ba masa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani cewa sunana Ahmed Usman Hadejia, kuma ni ne Chief Registrar na wannan ƙungiya a jihar Jigawa. To, da farko ganin cewa an ɗauki lokaci, a ɗan takaitaccen bayani zan yi kamar yadda ɗan uwana ASC ya yi. Ni ma'aikaci ne a federal government, kuma ina aiki da Public Complaints Commission, kuma ni ne zonal officer na Hadejia Zone, kuma na ɗan daɗe ina wannan aikin, kusan na kai shekara wajen 28. Saboda haka, tunda magana ake ta human right, to Public Complaints Commission a nan ake ayyuka da suka shafi sha'anin haƙƙin ɗan adam. Muna kare haƙƙin mata, muna kare haƙƙin maza, muna kare haƙƙin yara da kowa da kowa. To lokacin da aka gayyace ni da ana so na zo na shiga cikin wannan ƙungiya domin mu ba da gudunmawa, ganin cewa dama a hukumance ma aikin da muke yi kenan. To ni ne na ba da ofis ɗina guda ɗaya daga cikin Hadejia, na ce a yi wa coordinator na Hadejia wannan ofis. Na sa musu kujeru, na sa musu fanka, na sa musu tebura da visitors chairs. Na ce kuma muna da buƙata a zo a ga wurin. Aka yi fenti, aka gyara. Na ce to wannan shine abin da ya kamata. Don haka muna da cases da yawa wanda muke yi a hukumar, kuma insha Allah za mu ci gaba da referring ɗin case zuwa ita wannan ƙungiya tamu mai albarka. Mun je mun yi tarurruka a Dutse, mun yi tarurruka a Gumel, mun tara dukkan ƙananan hukumomi guda 27 da suke jihar Jigawa. Mun zauna da su, kuma muna nan muna ƙara ci gaba da wayarwa da mutane kai. Sa'annan kuma mun gayyaci duk wani wanda yake da arziki na ilimi da wanda yake da arziki na dukiya. Mun ce masa wajibi ne, tilas sai ya zo ya sa hannu a cikin wannan ƙungiya. Don Allah ya so ya yarda. Duk wanda ya bayar, to kansa ya yi wa. Domin account ɗinsa na lahira zai gyara. Idan don Allah ya yi, ba don mu zai yi ba, ba kuma don ƙungiya zai yi ba, kuma an yi, za mu zo mu raba shi ga inda ya kamata. Muna da matsaloli da yawa, musamman kamar yadda aka yi bayani yanzu muka zo muka tarar, mu da muke karkara muna da matsala ta ilimi. Matanmu da yaranmu ba sa karatu, maza da mata. Za a ga matasa, na taɓa zuwa wani aiki Delta, a Warri, na zo na ga wani Inyamuri ya miƙa takalminsa haka. Wani ɗan Northern Nigeria na masa shushana, takalmin yana ƙafarsa. Bayan ya gama ya ce ba zai biya ba, in zai ƙwata ya ƙwata. Duk wannan rashin ilimi ne. Wanda ya zo ya yi digiri ba zai zo ya yi wannan aikin ba. Definitely za a samu alternative da zai yi wani aikin da ya kamata, ba aiki na ƙasƙanci irin wannan ba. Ko kuma wani lokaci za a zo a sa ɗan Northern Nigeria gadi, idan an zo shi za a fara kashewa kuma a juya, da makamancin abubuwa irin wannan. Sannan za mu samu, na ga ana maganar rape.
To yanzu cases na rape ya yi yawa a Northern Nigeria, ya yi matuƙar yawa. So kaga talauci da rashin tarbiyya da tsayuwa ga wajen iyaye ya ba da gudunmawa 100%. Za a ga yarinya 'yar ƙarama mai shekara 13 ko 11 ta yi ciki. Dan ni ma na taɓa samun case, yarinya mai shekara 13 tana sai da ɗan wake ta yi ciki, kuma mutane 11 ne suka neme ta, har da ɗa da uba ma. Saboda haka kun ga wannan aiki da ake yi daidai yake da jihadi. Za mu taimaki kanmu, mu taimaki addininmu ne. To don haka muna fata duk wanda Allah ya sa ya tsinci kansa a cikin wannan ƙungiya, to zai tsaya sosai tsayin daka ya ba da gudunmawa yadda za a samu success na wannan ƙungiya. Ko muna yi wa shugabanni da suka kawo mana wannan ƙungiya wannan ɓangare namu na arewacin Najeriya, muna yi musu fatan alkhairi. Muna fatan Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Mu kuma insha Allah za mu ci gaba da ba da gudunmawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
A gurguje saboda lokaci, muna so mu kirawo Muhammad Makama Hadejia minti 5 shi ma dan ce wani abu saboda lokaci ya riga ya tafi.
Na jihar Jigawa Na yanzu ga mutum na gaba shi ma zai
Council member na Mai Martaba Sarkin Hadejia. Ba komai ne ya sa ni huɓɓasa na zo domin na shiga wannan ƙungiya ba, ganin abin da aka faɗa nata shine nake ga a matsayinmu na iyaye na ƙasa ya kamata mu shigo wannan ƙungiya domin mu tashi mu taimaki jama'armu. Dan banda wannan kuma ni ne ina riƙe da supervisor na National Identity Card, katin ɗan ƙasa na shiyar Guri, kuma ni ne card activation officer na Hadejia Emirate. Nake ga ba wani abu da za mu tsaya mu yi illa mu tsaya mu wayarwa da mutanen mu kai saboda irin matsaloli da muke fama da su. Shi duk abin da aka ce na jama'a ne, na wayar da kai da kuma human right, to dole sai an sa manya a ciki kuma an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a samu yadda za a samu matsaya. To gaskiya mu kanmu a ɓangaren awareness muna da matsaloli na gaske, saboda yawanci kamar yadda rijistara ya faɗa, muna da matasa da suke a irin ƙauyukanmu, Kafin Hausa, Auyo da sauransu, wadda ga abubuwan da ya kamata mutanen su yi na harkar noma da kiwo da sauransu, amma wannan mutane za su bar wannan abu su je jihohin kudu. Duk sati, sati biyu suna samu ana musu abubuwa na walakanci da tozarci wanda yake janyo mana koma baya da ƙasƙanci. Mutanen nan ƙasar mu ɗaya, amma ba sa ɗaukan mu ƙasar mu ɗaya. Da haka wannan ƙungiya, wannan abubuwa da take yi da ɓangare na ɓangarori kala-kala da ya shafi wannan ƙungiya, muka ga to dole ya kamata mu fito mu tsaya mu yi yaƙi domin mu ƙwaci yankunanmu da ƙasarmu gaba ɗaya. Sannan kuma mu kanmu mun buɗe sassa-sassa a kowace local government ta jihar Jigawa, muna da coordinators guda 27. Sannan a kowane zone muna da zone na masarautu, kamar senatorial zone muna da senatorial zone uku. Kowane senatorial zone muna da zonal coordinator. Banda zonal coordinator kuma muna da coordinator na kowace local government. Sannan kuma muna da office ɗinmu da muka buɗe kamar branch office a Hadejia. Muna nan kuma muna tsare-tsare da za mu buɗe ofishinmu na jiha, wadda in Allah ya yarda muna nema mu gayyace ku ma domin zuwa buɗe shi. Da haka muna addu'a, ba wani abun namu sacrifice ne. Dole mutum sai ka tsaya ka yi da ƙarfinka ko da shawararka ko da kuɗinka. Shi kuɗi ba kowa Allah yake horewa kuɗi ba, amma magana ma mai kyau ita ma ka ba da gudunmawa, ko ka yi shawara wadda take mai kyau. Kada mutum ya damu dole sai ya ɗau wani abu ya yi amfani da shi. A'a, ka kawo mana shawara mai kyau ma wadda za ta amfane mu, ka ba da gudunmawa. Kuma a gayyaci mutanen da ya kamata da su taimaka, shi ma ka ba da gudunmawa. Don yanzu mu a kanmu muna nan muna ƙoƙarin yadda za mu yi a junanmu, mu yi ƙoƙarin yadda za mu ma kamar yadda sauran jihohi suke yi, domin a ga wani abu da kuka yi da kanku. To wannan zai ba da gudunmawar
Duk wanda yake so ya taimake ku zai ga ga abin da kuka fara yi a ƙasa kuma da kanku kuka yi. To duk an yana da buƙatar ya taimake ku, zai taimaka muku. Da haka tunda muna cikin tsarin, muna gwamnati, kuma muna cikin mulki na traditional institution, muna gan Allah yadda za mu samu gudunmawa sosai, kuma za mu samu ƙarfin gwiwar da za ta kai mu ga nasara. Muna addu'a duk wanda yake wannan ƙungiya, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Dukkan wata mafita, Allah Ubangiji ya kawo mana ita. Dukkan abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka mana maganinsa. Wannan rigingimu da suke damun mu na harkokin siyasa da suke ɓata mana yankuna, muna addu'a Allah Ubangiji ya ganar da su. Allah Ubangiji ya ba mu ɗauki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Madalla, madalla.
Allah ya saka da alheri. Ladies and gentlemen, due to the time factor, I would like to use this golden opportunity to call on Executive Empower Single Moms Widow Initiative. She'll come and give us a speech about the role they are playing in the human rights, and she'll give us a goodwill message. Ladies and gentlemen, there's a saying, what a man can do, a woman can do better. Please put your hands together for her.
Okay. An taimaka min. Ina kwananmu, ina gajiyanmu, iyayenmu da mata, ɗan uwana, ina gaisa da ku da safen nan. First and foremost, my name is Zainab Babajide Olaleye. I'm the Executive Director of ESIMWI, Empower Single Moms Widows Initiative. I founded this organization some years back, which, as a single mother, I found out that a lot of single women out there are going through stress through the fact that there is no economical support, there's no financial support, there is no support coming from their families. I am so sorry, Hausan ba shi da ƙarfi, amma zan dinga mixing da Hausa da Turanci haka. Ina yin bayani saboda mu tafi tare. So I have something to discuss with us concerning building peaceful community and through advocacy and awareness. Honestly, as an acting journalist lately, I am doing a program on GBV, which is gender-based violence, which is exactly what we have spoken about. Kuma abubuwan da suke damun mata a yau saboda rashin ilimi ko kuma saboda rashin wanda zai zauna ya koyar da su su gane abin da ya kamata su yi su gabatar a cikin al'umma yau da gobe. Now I will read from here. We have supporting each other foster sense of community by working together on project that benefits everyone. Idan muna da haɗin kai, muna zama tare da junanmu, idan muna samun waɗanda suke faɗakar da mu, suke koya mana yadda za mu tafi da rayuwarmu, abubuwa da wahalhalu za su dinga raguwa a rayuwar mata yau da gobe. Yanzu for instance, kamar idan muna tare da waɗanda suke gaba da mu da sun riga sun san abin da ya kamata mu dinga yi, sun ɗora mu akan hanya. Idan abubuwa ne kamar na kasuwanci zaka koya wa mace ta dinga yi. Then we have promote inclusive, ensure everyone has a voice of treated fairly, regardless of their background and identity. Idan an koya wa mutane yanda za su dinga yin mu'amala da mutane, zai haɗa mu, zai kawo mu mu zauna tare. Imagine a community where diverse celebrity conflicts and we resolve through dialogue and everyone feels safe and valued. To build each other community, we need to empower individuals with skills and knowledge to promote. Kafin mu samu abin da muke so a rayuwa, dole sai mun samu waɗanda suka ɗora mu akan tafarkin da yake da amfani, which is what? Through business, through education, through concerns on how we are going to move our lives on daily basis. Shine kamar yaya? Yanzu idan mun zauna, ni yanzu kamar a NGO ɗina, abin da nake yi, as ni bazawara ce, I'm a single mother, ina da yara. Ban zauna na laro akan sai iyayena sun yi min ba, ko kuma ƴan uwa sun yi min, ko kuma wani wanda yake tare da ni ya taimake ni ba. Ni na tsaya da kafafuwana nake nemo wa kaina, kuma nake riƙe ƴaƴana ba tare da wani namiji ba tsawon shekara 6. Kuma duk wanda zai ganni ba zai tunanin cewa ni bazawara ce ba wacce ba ni buƙatar taimako. Ina buƙatar taimako, kuma ina ɗawainiya da mata sama da 200 a ƙarƙashin organization ɗina.
A yau yanzu muna da haɗaka da muka yi da Ministry of Humanitarian and Poverty Alleviation. Mun yi program da su, mun yi sponsoring mata na ba su abinci. Akwai program ɗin da na yi of recent, na yi wa mata 30 tallafi, kowace mun bata 10,000 goma, kuma mun yi kwana 2 na workshop. Mun koya mata yadda za ta yi cake da ƙasa na gargajiya a cikin gidanta. Mun koya musu yadda za su sarrafa wa'insu ƙananan ƙananan abubuwa, saboda ba sai ka zauna ka jira an baka ba. Rayuwar yanzu tana globalizing, muna rayuwa tana canjawa, tana ƙara expanding. Mata, ya kamata mu nemi sana'a kamar yadda aka ce. Ba za ka zauna ka ɗora namiji pressure ba, saboda shi kanshi idan pressure ya mishi yawa, lokacin sai ki ga namiji ya kasa ɗauka, sai ya gudu ya barki da responsibility. But amma above all, me muke bukata? Muna buƙatar ya zama cewa kina da sanin cewa ke ma za ki iya yin abin da namiji zai iya yi, ko da ba za ki iya yin duka ba. Bayan da wannan, it's a saying that what a man can do, a woman can do even better. It's a lie. We believe we can do it, but you cannot do what a man can do even better because you are a weaker vessel. Ko ba haka bane ba? Ko Allah ya halicce mu ne daga cikin wani sassa na jikin namiji kwaya ɗaya. Kin ga ba za mu haɗa kanmu da su ba. Akwai aikin da namiji zai iya yi wanda ke ba za ki iya yin shi ba. Ko ba haka bane? Amma inda kika san za ki iya tallafa mishi, idan akwai kai babu wuya, babu amfanin kan. Dole ana buƙatar wuya. Ko ba haka bane ba? Then we have So we have, by working together to follow these steps, we can build stronger, more peaceful community. Empowering communities through advocacy and awareness is the foundation of building peace society where everyone can thrive. Let me come to the end of the topic. Dole muna buƙatar junanmu. Be it the Muslims, be it the Christians, it depends on where we meet ourselves. We need to work together as a team. Ko ba haka bane ba? Dole sai mun haɗa, mun yi aiki tare tukuna za mu achieve aim and objective ɗinmu.
Time ya yi, sai ki ɗan.
Kamun za mu samu abin da muke bukata. With this, I want to leave every single woman or every man woman or every woman that is sitting here today. Ina so in yi encouraging ɗinku da cewa zauna ku yi relenting akan sai an yi muku. Ku yadda da cewa ko wani ko ma menene da ake nema a rayuwa, za ku iya neman shi. Kuma game da 'ya'yanku, ina mai baku shawara. Ku zauna da 'ya'yanku, ku zauna da 'ya'yanku mata, ku ji abin da suke bukata, ku saurare su. Duk yarinyar da ta zo ta yi miki magana, ki saurare ta. Because a rayuwa a waje yanzu muna going through a lot. There was a time for gender-based violence, rape cases ɗin da muka samu suna da yawa. Abubuwan matsalolin da muka ga 'ya'ya mata suna going through yayi yawa. So mata suna buƙatar mata 'ya'yansu, ko 'ya mace ba aiki bace baki, in kin ga tana abin da bai kamata ba, ki kirawo ta, ki mata magana, ki bata shawara. Ko ba haka bane ba? We need to work as one because the life is all about women helping women, and it's going through dialogue that we need to support each other because we need each other. Thank you so much.
But I have a question I would like to put to you. Why always, always you are just empowering women? What about men? So, me yasa kullum sai a rage cewa ba ni ma ina da tambaya nan, ina fatan kuma maza ko da su maza su aka ce da the heads of the family, they are the ones taking care of the family. So Okay, to ina so amfani da wannan dama in kirawo Awal Adam na National Awareness domin ya zo minti 5 ya dan ce wani abu. Out of Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai girma babban darakta, Comrade Auwal Usman Awareness, mai girma rijistara Hadejia, mai girma zonal coordinator, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci da sauran yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Awal Adam, Ni ne mataimakin National Secretary, Awareness for Human Rights and Charity Foundation. Alhamdulillah, muna farin ciki ƙwarai da gaske da wannan taro mai albarka da wannan ofis da za a buɗe mai albarka. Wani abu da nake so in ce wanda nake alfahari da shi, wanda nake ƙara gode wa shi babban darakta. A shekarar da ta gabata, Disamba shekara ta 2024, akwai wani case da babban darakta ya sa na jagoranta, wanda matar Na'am. Wata mata ce ta zo ofis namu tana kuka, ta ce ga abin da yake faruwa da ita, mijinta ne yake neman 'ya'yansa da ya haifa, 'ya'yansu guda biyu. Ita 'yar macen in tana tsaye ma kashi ne yake zuba, ba ta san kashin yana zuba ba. Kuma an kai ta, da ta je gurin 'yan sanda sai aka juya Yayi? Da ta je gurin 'yan sanda sai aka juya zancen, sai aka ce wai sharri za ta yi ma mijin. Shi mai girma darakta ya ce lallai na bi na je wajen hukuma. Babban darakta ya ce lallai na je na bi kuma na bincika na ji yadda abin yake. Kuma cikin ikon Allah muka je, sai muka tarar cewar to shikenan, tunda mun shigo za a je za a kai yaran asibiti. Amma wanda aka bayar a je asibitin da shi, sai aka ce to ni ba zan bi shi ba. Sai na ce a'a, zan je domin dan sa ido in ga yadda abin yake abin nan. So mun je asibiti na ɗaya, sai aka ba mu result ɗin da ba shi kenan ba, abin mamaki. Muka je asibiti na biyu, aka ba mu result ɗin da ba shi kenan ba a zargin da muka yi a lokacin. To da muka tafi asibiti na uku, muka ce ba mu yadda ba. Muna zuwa asibiti na uku, sai na samu in charge na asibitin, sai nake gaya masa, to ga abin da ya faru asibitin ɗaya da na biyu. To amma fa asibiti na ɗaya da na biyu za mu yi petition a kansu, za mu shiga kotu da su gaskiya, saboda ba mu gamsu da result ɗin da aka ba mu ba. Shikenan, wannan dalilin ya sa sai aka ba mu result na gaskiya wanda ya nuna lallai ma an yi amfani da yaran tukunna. Wanda shi mai girma darakta shaida ne, akwai shi yayar mutumin da shi ita take sa shi ya aikata wannan abu, tana Saudiya. To amma sai ta ce za ta yi amfani da kuɗi daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 100, in Allah ya yarda ba za ta ga an hukunta ɗan uwanta ba. Haka muka dinga tafiya. Cikin dare ta samu nambar wayata take kira na, me nake so a yi, na faɗi duk abin da so a yi. Idan na kira darakta na gaya mai, sai zagi ma, sai hauni da faɗa, dan me ma zan tsaya in saurari wannan kaza da kaza da kaza tukunna akan abin nan. To haka dai cikin ikon Allah muka yi ta bibiya har zuwa lokacin da aka tabbatar da an hukunta shi. Yanzu haka yana can yana girbar abin da ya shuka. Wannan ina alfahari da shi kuma ina jin daɗi ƙwarai da gaske. Kuma lallai wannan yana ɗaya daga cikin abin da in na tuna nake jin farin ciki. Shi ma darakta yana alfahari da wannan. A gurguje, abu na biyu shine ba sati ba ta zo ofis, ita kuma wasu abokanai ne suka kira mijinta a Ciromawa, yana irin harkar ɗiban yashi ne. Da suka kira shi suka ce ga aiki, an samu aiki, ya zo. Da ya tafi kwana ɗaya, biyu, uku, ta kira wayarsa ma ba ta samu. A ƙarshe sai Abokinsa ne ya kirawo ta, yake gaya mata cewar wai mijinta akwai wani mai motar Dangote da ya kashe shi. Nan ma dai da case ɗin. Abun mamaki da muka je shine, ita ta ce tana so ta nuna da aka binne shi. Sai aka nuna mata tsohon kabari. Da aka nuna mata wani tsohon kabari, shi sai wannan kabarin mijinta ba ne ba. Sai aka tafi da ita wurin hukuma, sai aka ce wannan shine wanda ya kaɗe mijinki, ga diyya ma ta 100,000 ya bayar. Eh, 100,000. Kuma a 100,000n an biya kuɗin asibiti, ambulance ɗin da ta kawo shi an biya dubu. Mun sha ƙalubale ƙwarai da gaske, don ban taɓa shiga haɗarin da na shiga a wannan lokacin ba. Don masu mulki na garin da waye duk an haɗa baki ne da su. Ashe shi wannan bawan Allah wani sassa aka ɗauka na jikin shi, aka je aka cillar da shi a ruwa. A ƙarshe dai sai da muka yi duk yadda aka yi, aka samu gawar cikin ikon Allah, aka ga irin abubuwan da aka ciccire sassa na jikin shi, kuma muka bibi case ɗin har kotu, sai aka gode. Kuma cikin ikon Allah shi ma an hukunta shi. To wannan ɗan kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da ita headquarter take karɓa kuma take bibiya, kuma duk ƙarƙashin jagorancin shi jajirtaccen babban daraktan namu. Cikin ikon Allah, wannan shine nake so a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ladies and gentlemen, I would like to take this opportunity to thank you for being patient here. You have been waiting patiently. May Allah bless you all. Ina son amfani da dama in ba manyan baƙi haƙuri da saboda ba mu samu mun fara a kan lokaci ba ne, shi sa ya kai mu, amma insha Allah za mu gama nan ba da daɗewa ba. Ina son amfani da dama in yi acknowledging ɗin Ambassador Dr. Dalhat Abubakar Galadima, shi ne National Chief Coordinator of Nigeria. Da Allah ta fa masa. Kamar da kuka sani, ina son amfani da dama in kirawo babanmu, shugabanmu, wakilin dagaci, wanda duk abin da ake a gidansa ake yi, domin ya zo ya ɗan sa wannan taro da muke albarka. Mai girma wakilin dagaci, Alhaji Umar Ahmad.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. A manyan baƙi, civil defense, daraktoci na wannan ainihin ƙungiya mai albarka, a sauran jama'armu na unguwar mu mai albarka, ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu ni Umar Ahmad da kuma albarka da ya ce a zo a saka a wannan guri. Kasancewar ya zo ya shigo nan gurin, to amma taron sai ya zama ya haɗe masa guda biyu. A nan ba da nisa ba, a Tinshama, nan unguwar Tinshama ke taron, akwai makaranta nan ta cikin masallaci, wanda kuma shi ne ya saka taron. To duk lokacin da aka ce an same ka, kai ka saka taro da kanka, wani ya faɗo, to bayan da za ka yi, dole ka fara cika alƙawarin wancan wanda kai ka sa da hannunka. Na farko ya ce a sanar da ainihin jagorori da daraktoci na waɗannan ƙungiya mai albarka, yana murna matuƙa da ainihin samun wannan ofis mai albarka a Hotoron Arewa. Kasancewar ba don komai ba sai yadda Hotoron Arewa a yau ba a gobe ba ta zama kamar, wato, za mu iya cewa kamar American Kano. Kusan ita ce American, wato Nasarawa ko American Kano. A sakamakon wato irin al'amura da suke faruwa na rashin daɗi na harkar tsaro a ƙasar, kusan wanda ya taho musamman daga shiyar gabas ko arewa ko wuri makamancin wannan, za ka ga ainihin Hotoro da ake shigowa. To duk inda aka samu jama'a sun taru da yawa, dole a dinga samun al'amura masu daɗi da marasa daɗi. So wannan ya zama cewa wajibi ya zo ya yi murna da ainihin kasancewar wannan ƙungiya ta shigo, ainihin za a buɗe ofis a wannan ainihin gari namu mai albarka. Na biyu, zan iya refer da wani wato case da ya faru akan waɗansu bayin Allah waɗanda suke tallafa wa al'umma. Aka samu akasi, aka sami wato rasuwar ainihin wani ɓata gari, wanda yake tallafa al'umma nan ba wani ba ne, ainihin wato jami'in tsaro ne na sa kai, wato vigilante. Amma sakamakon irin yadda ya zama ake da ƙarancin wannan ofis a wannan ƙungiya, wallahi bawan Allah nan ya shekara ta fi 5 a ainihin kurkuku, wanda rabin shekarun da yi waiting trial ya yi, wanda duk mutumin da zai sa kaki ya ringa sintiri a kan jama'a, yana kula da rayuka da dukiyoyin jama'a ba da tare da an bai kwabo ba, a ce wani abu ya faru a gare shi kuma an banzantar da shi. Allah dai a ƙarshe akwai ƙungiyar TCDF wanda suke a wannan ƙungiya ba unguwa, ba abin da za mu ce musu illa Allah ya musu albarka, ya saka musu da alkhairi. Yadda suka tashi ba dare ba rana, ba ji ba gani, sai da suka ga bawan Allah nan yayi kyau. Na biyu, zan iya tuna da wani case da ya faru a unguwata nan arewa kaɗan, Zangon Malama. Maganar da wani ɗaya daga cikin masu magana yi ana ta tuno min da wannan. Mutum ne mai gida ya zama ya ɗauki yaro ina masa yarinta a gida. Ashe an yi rashin sa'a, wannan mutum bai yi aure ba. So a ƙarshe ina masa hidindimu a gida, ina masa waye, sai fito masa da wata magana ta banza. Na so ya lalata da shi. Yaron nan ya yi yin da zai attempting ya bar gidan nan, mutumin nan kawai sai da ya fi ƙarfinsa, kawai sai je ya maka shi a kotu, yi masa sharri. Ya ɗaukan masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza, kaza da kaza da kaza. Allah ya ƙarshe sai da ya wahal da yaron nan, da ni ne belin yaron. Yaron nan da kyar ya kwaci kansa. Wanda idan da a ce akwai irin waɗannan ƙungiyoyin masu albarka, aka yi rahoton irin wannan case ɗin, yaro ba zai kashe kwabo ba, ubansa ba zai kashe kwabo ba. Na san za a yi ta bibiyar abu tun daga A har sai an je Z. Bijahi Rasulullahi. To irin waɗannan abubuwa, girma ganci ce na murnar ainihin buɗe wannan ofis a Hotoron Arewa. Wanda daman dai Bahaushe na cewa kowa ya yi ainihin yaƙi, sarki ya taya. To da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Okay, masha
Allah. Ladies and gentlemen, you just listened to the speech of Your Highness. We all know the role he has been playing in order to restore peace and order to this place. Kamar yadda kuka ji bayani daga uban taro kuma duka mai girma wakilin dagacin Hotoro, akwai wani abu da nake so na faɗa wanda ba tun yau nake ji ba. In dai kana so ka san ba ka da gaskiya, to ka zauna a wannan yanki na Hotoro, domin bai san zalunci ba ko ba ya san zalunci. Wanda maganar gaskiya suna yi a ko'ina ka ji ana yabansa saboda irin wannan ƙoƙari da suke yi domin su kawo ci gaba a wannan yanki, da Allah a tafa masa. A gurguje saboda lokaci za mu kira Baban Kilishi, zai zo minti 1, zai ɗan ce wani abu. A tafa masa. Where is he, please? We are still waiting for you.
We are run out of time, please.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma darakta, manyan baƙi, a shugaba na zonal coordinator, yan uwana yan human right, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An yi maganganu, amma har yanzu ana ɗan taɓa ofis ɗin mu kankani. To, bari mu fito da ofis ɗin namu. Ni na ganin duk ɗan human right na Awareness for Human Rights and Charity Foundation, in dai kana cikin ka sa hannunka a ciki, ni na yi yaƙinin ka zama ɗan aljanna. Me dalili na? Da zo akwai Dr. Aisha Sani, dan na bata dakta daga yau, ta yi magana akan mata. Ni team ɗina mata nake tafiya da su, kuma da mata nake aiki a ofis. Matan nan da su muke sulhun aure. Iya watan da ya wuce mun sun yi aure guda 48, wanda kuma ba matar da miji da basu zo sun tafi suna dariya ba. Da wayannan matan mun je gidan bursin, mun fito da mutum 18